Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka yi sanarwa a bidiyoyinmu na baya sanda muna yin CorelDRAW cewa za mu shiga Microsoft Word. To Allah ya kawo mu yanzu, gashi nan mun shiga Microsoft Word. Kafin mu fara, wanda bai da Microsoft Word zai iya zuwa wani cafe ko ya je inda suke amfani da kwamfuta a inda yake, ya ce su saka mishi Microsoft Word. Akwai 20, akwai 2007 ga masu amfani da Windows 7 kenan, akwai kuma 2010, akwai 2016. Nawa 2016 ne, amma ko da naka ka sama wanda ba irin nawa ba, duka abin ɗaya ne, za mu yi bayani a cikin insha Allahu. Ko kuma za ka iya zuwa browser ka, ka je ka getintopc.com, sai ka rubuta Microsoft Office, to zai baka file ɗin, sai ka downloading, sai ka installing a kwamfuta ɗinka ɗin, sai ka activating. Duka za ka iya yi. Wa'inda kuma suke da shi, to sai mu fara. Wanda bai da shi, shi ma ɗin sai ya nemo mu fara. Wannan da kuke gani shine interface na Microsoft Word, wanda ba irin nawa yake da shi ba ƙila zai samu bambanci, amma duka iri ɗaya ne. A farko wannan shine a hannun hagu kenan, wannan shine recent aiki da na yi, to amma duka za mu yi su daga baya. Wannan shine blank document. Duk wanda ke da shi, ko da wani kalan Microsoft Word ne, ya buɗe shi, zai ga kalan abin da yake gani yanzu a wannan bidiyon. Menene bambancin Microsoft Office da Microsoft Word? Microsoft Office su ne wanda suka ƙirƙiri Microsoft Word, wato kamfani ne da suka ƙirƙira wannan Microsoft Word ɗin, wanda ba shi kaɗai ba ne, akwai irin su Excel da PowerPoint da Notes da sauransu. Masu bibiyan mu a page ɗinmu na Facebook za su ga mun yi posting muna bayani akan waɗannan. Microsoft Word ɗaya ne daga cikin softwares ɗin da Microsoft Office suka yi, wanda ana amfani da shi wajen yin abubuwa daban-daban kamar irin su rubuta littafi ko rubuta leta, irin saƙo haka, ko kuma rubuta CV da invoices haka da sauransu. Sannan za ka yi editing da shi, wani zai iya yin aiki daban sai kawo maka, sai ka editing. Sannan kuma ana yin saving ɗin shi ne da .docx. Wasu nasu yana zuwa ne .doc, amma yanzu yana akwai X a gaba. Sannan za ka yi saving da PDF. Duka insha Allah za mu haɗu da wa'innan a cikin bidiyoyin namu. Farko muna da file cikin menu bar ɗin kenan na Microsoft Word, sannan muna da home, ƙarƙashin home ɗin muna da wa'innan abubuwan, sannan muna da insert, shi ma yana da wasu abubuwa a ƙasan shi, muna da design, muna da kuma layout, muna da reference, muna da mailing, muna da review, sannan muna da view. Idan ka yi wani abu, muna ƙara samun wani ƙwaya ɗaya a nan. Misali idan ka saka table, to za ka ƙara ganin wani abu a nan. Kaga mun samu design a nan bayan design ɗin da muke da shi a nan. Sannan idan kuma ka ƙara zuwa kai sa wani shape haka, misali in na sa wannan, za ka ga format shi kuma a nan ya fito again. So wayannan duka ana samun su daga baya ne, amma asalin wayan da suke nan shine daga file zuwa view ɗin. Duka bayanan za su zo daga baya na kowanne a cikin shi. Bari na buɗe wani aiki da na yi daga baya, sai in ɗan yi bayanin abubuwa sama-sama. Abin da ake yi a Microsoft Word yawanci shine rubutu, wato rubutu ne kawai za ka yi, za su zo a zube. Za ka fara rubutun daga farkon inda kake so zuwa inda za ka tsaya. Abin da wannan ke taimaka maka da shi shine wajen editing da gyara da tsara wannan rubutun da kai. Kamar yanzu wannan gabatarwan, idan ka yi wani editing a ciki zai rinƙa nuna ma a sama. Yanzu yana ce maka na yi sama wannan abun bold, na yi ƙara mishi baƙi, in na cire zai fita kenan. Kun ga ɗan highlight ɗin ya ɓace, sai na back. Sannan yana ce mana na saka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, shine wannan. Idan na danna wurin shi ma ɗin ya ɓace, sai na back shi ma, Control Z, duka za mu yi shi daga baya. Sannan yana ce mun wannan rubutun na sa shi a alignment ɗin left to right ne. Akwai right to left wanda da Larabci ana rubutu ta nan ne, sai a yi amfani da shi. To kawai kuma sannan yana ce min rubutu na ɗin ba a tsakiya yake ba, yana a gefe ne. Duka wa'innan su ne abin da ake yi da Microsoft Word, ana editing ne, sai ka tsara kalan yadda kake so. Akwai su kala-kala daban-daban. Bari na buɗe wani kamar wannan CV ɗin da na yi ma wani, shi ma kun ga ga yanda aka tsara shi daban daban kenan. Sannan akwai na Larabci shi ma, bari mun ga wanne za mu ɗauko a nan.
Misali, bari na ɗauko wannan, shi ma wannan na Larabci ne. Da zaran ka taɓa, zai baka bayanai shi ma akan shi. Sannan da ka ƙara yin wani, misali in na zo na sa ma wannan, sa mishi layi a nan, shi ma zai ƙara fitowa idan ka taɓa shi. To duka wa'innan za mu yi su insha Allahu idan muka shiga bidiyon. Yanzu wannan ina ɗan yi mana introduction ne. Sai abin da zai kamata mu fara yi, ko in ce wanda bai iya ba, shine rubutu, typing. Muna da keyboard na kwamfuta ɗin. Kafin ya zama za ka yi wasu abubuwa a nan, sai ka yi rubutu. To a rubutun nan ya kamata a ce ka samu, ko da baka ƙware ba, ka kusa ƙwarewa. Akwai wani software sunan shi Typing Master, wanda ni da shi na koya typing, kuma ya taimaka min sosai wajen yin rubutu da sauri. Sannan wasu sun san Mavis Beacon, wanda yawanci aka fi amfani da shi, amma ni na fi jin daɗin Typing Master saboda features ɗin da yake da shi da yanda zai sa ka ka ɗaura yatsunka a inda ya dace da kuma yana nuna ma kaɗan kaɗan. Ina jin abin da zan yi shine zan nemo mana wannan Typing Master, saboda yanzu ban da shi a system ɗina, sai mu yi amfani da shi wajen yin wannan demonstration ɗin, mu ɗan yi bayanin abin da za ka yi. Duk da typing ɗin ya kasu kashi biyu ko in ce uku a abin da muke amfani da shi a mu arewa. Muna rubutu da Turanci, muna yi da Hausa, kuma muna yi da Larabci. Duk da da zaran ka yi iya guda ɗaya, za ka iya sauran duka, ba wani wuya. To za mu yi amfani da wannan Typing Master wajen demonstrating. Ina jin ya kamata ka ɗan sama wasu awanni ko kwanaki ka kashe kawai ka koya wannan rubutun. Za mu zo shi insha Allah. Ina jin daga wannan ne sai mu shiga kuma yanda za mu yi wa'innan abubuwan, sai mu faffaɗi abubuwa daban-daban ɗin da za ka yi da Microsoft Word da kuma kalan editing ɗin da za a iya musu. Sai mu shiga gaba ɗaya. Yawanci wasu sun iya amfani da Microsoft Word, ko da mutum bai iya kwamfuta sosai ba, da zaran ya samu kwamfuta to zai yi amfani da Microsoft Word. To sukan samu challenges, wasu matsaloli ko wasu abubuwan da ba sa iyawa. In akwai kalan wa'innan, ina sa ran su mun magana cewa ga inda suke da matsala, ga inda suke so a duba musu ko a yi musu bayani sosai. Duka za mu yi wannan insha Allahu. Amma yanzu za mu tsaya a wannan, za mu tsaya a nan. Sai bidiyo na gaba da zai zo zai mana bayani ne akan typing. Daga nan kuma sai mu je, sai mu dawo nan ɗin, sai mu ci gaba daga home kenan, mu fara daga wa'innan su paste ɗin nan da copy da wa'innan da wa'innan. Daga nan kuma mu je insert har mu je ƙarshe insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.